Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya kaddamar da shirin tallafawa kimanin mutum miliyan 1 masu rauni da marasa ƙarfi. Wani kwamishina a jihar Zamfara ya bayanin matakan da aka bi na yin sulhu domin ceto 'yan matan nan guda 26 hannun 'yan ta'adda. Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers tare da ni Anas Sani Anka. Wani kwamishina a hukumar zaɓe ta jihar Zamfara, Alhaji Sanusi Wanzamai, ya ce shi da kanshi ya jagoranci sulhun da aka yi da 'yan ta'addan nan, wanda ya sanadiyar sako 'yan matan nan guda 26 'yan asalin jihar Katsina wayanda aka yi garkuwa da su mako 2 da suka gabata. Alhaji Sanusi Wanzamai ya ba da wannan bayanin nan a lokacin da yake karɓar tambayoyin manema labarai a wani taro da aka kira a nan Gusau, babban birnin jiha. Ga ƙarashin wannan rahoton. Alhaji Sanusi Wanzamai, wanda a halin yanzu kwamishina ne a hukumar zaɓe ta jihar Zamfara, wato ZASIEC, ya ce lokacin da aka sace waɗannan 'yan matan da ma wasu al'umma a ƙauyen na Ɗan Aji da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Faskari, al'ummar garin sun tuntuɓe shi, la'akari da cewa yankin Wanzamai na da cikakken sulhu da yarjejeniya da waɗannan 'yan ta'addan. Ya ce lokacin da aka ɗauki waɗannan 'yan matan, ya ce ya aminta da ya shiga cikin wannan tsarin na yin sulhu da karɓo waɗannan 'yan matan, la'akari da dangantaka ta ƙudda ƙudda yake da su ga al'ummar wannan ƙauyen. A hasali ma ya ce mahaifiyarsa 'yar asalin ƙauyen Ɗan Aji. Ya ce lokacin da suka tuntuɓe shi, ya tuntuɓi kwamishinan ma'aikatar lamuran tsaro da cikin gida, Alhaji Abubakar Dauran, a madadin gwamnatin jiha, inda kuma aka ɗauki dukkanin matakan da ya kamata, aka aminta tare da bashi izini da ya shiga sulhun. Ya ƙara da cewa wa'annan 'yan ta'addan sun saki wa'annan 'yan matan guda 26 ne ba tare da wani sharaɗi na biyan ko naira ba. Ya bayyana rahoton da ke yawo cewa an biya kuɗin fansa kame a karɓo wa'annan 'yan matan a matsayin cewa abu ne wanda aka yi domin ɓatanci. Ya ce waɗanda ma suka kira taron manema labarai a jihar Katsina, ya ce al'ummar yankin na Ɗan Aji sun ma ƙaryata waɗannan waɗanda suka kira taron manema labarai a jihar Katsina da tare da ikirarin cewa su iyayen waɗannan 'yan matan ne.
Abin da ya faru, saboda ni ina da alaƙa da garin, mahaifiya ta ƴar garin ce, can wajen ce. Da yanzu haka maganar nan da nake da ku, akwai kyamaraman Muhammadu da muka je da su, ya iska mutum ya yi 30 gidana, gidana na Wanzamai, ya da sati 2 suna nan, 'yan can gari bayan watsa su. So kamar da ce sun yi attempt, sun yi try, daga baya suka zo suka sanar da ni a ƙoƙarin da suke ta yi, amma dai abin ya ci tura na yaran su dawo. So ni na sha shiga negotiation ina haka. Dan ina cikin kwamiti na negotiation a ƙarfin local government. Dan Dutsen Bilbis shi ya sanya mu lokacin. Amma ina so in ɗan ba da throwback. Ni an taɓa zuwa gidana, a je a ɗauke ni. Ba iske ni ba, aka ɗauki matata da ƙanina, ga ƙanina nan.
Ƙanin shi nan da shi aka ɗauka.
To lokacin abun ya faru, lokacin ana harkar 'yan sa kan nan sosai. The following day, yaran mu 'yan sa kai, ina nan zaune ana zuwa Allah kyauta, Allah kyauta. Sai na ga sun zo da Hilani guda 13. Sun kamo su daga wata ruga. Abin da ya faru ko cikin wanda suka zo gidana, an kama mutum guda. Da aka kama shi, aka ga lallai an san shi. Rugar shi is just a stone throw daga ƙauyenmu. To sai suka je suka kwashe rugar gaba ɗaya. So Allah da ya kiyaye, sun yi attempting na kashe su. Da muka intervening, na sa aka yi camping ɗinsu, ana ba su abinci sau uku. To ta nan muka fara magana da su bandits ɗin da kuma manyan su.
Tun da farko sai da mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a ɓangaren kula da sha'anin hulɗa da 'yan jaridu, Malam Zailani Baffa, ya bayyana cewa wannan taron manema labaran da aka kira a jihar Katsina aka kuma yi ɓatanci tare da ikirarin cewa an biya kuɗin fansa kamin karɓar wa'annan 'yan matan, an kitsa shi ne domin yin ɓatanci da yin jakkar baya ga sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara.
Sasanci an yi mata kwaskwarima ta koma carrot and stick approach. Ma'ana, duk lokacin da aka yi sasanci da kai ka yadda, to a zauna lafiya, sai a zauna lafiya. Wanda ya balle ya ce yanzu baya sasanci ko kuma aka nema ya yi yaƙi, to shi kuma sai a haɗa shi da jami'an tsaro a yi ta yi wanda zai yi nasara. To wannan shi ne abin da ake nufi da carrot and stick approach. Kuma tsarin gwamna shine a matsayinsa na chief security officer na jiha zai amfani da ƙarfinsa da iliminsa da saninsa da wayansa da kuma dukiyar jiha don ya tabbatar cewa an ci gaba da samun zaman lafiya. Ina tabbatar maka.
Wallahi.
Malam Zailani Baffa ya ce gwamnatin jihar Zamfara a shirye take ɗauki dukkanin matakan da suka wajaba ga dukkanin wanda ke ƙoƙarin kawo ɓatanci ko kuma jakkan baya ga sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya aminta da bada sarautar Shatiman Sokoto ga gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawalle. Wannan yana ƙunshe ne a cikin wata takarda da shi mai alfarman da kanshi ya saka wa hannu, wadda kuma ɗaya daga cikin kansilolin ita wannan majalisar ya kawo wa gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawalle a fadar gwamnatin jiha. Ga ƙarshen wannan rahoto. A wata takarda da take ɗauke da sa hannun mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar, ya ce majalisar Sarkin Musulmi ta aminta da bada sarautar Shatiman Sokoto ga gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawalle, la'akari da irin mutuntawar da yake ma sarakuna iyayen al'umma. Alhaji Sa'ad Abubakar ya ce majalisarsa ta yi la'akari da irin hubbasar da gwamnatin jihar Zamfara ke yi na ganin cewa an mutunta sarakuna iyayen al'umma da kuma ƙoƙarin da ake yi na ganin cewa an kawo zaman lafiya mai ɗorewa da kuma dangantaka mai kyau tsakanin majalisar sarakuna ta jihar Zamfara da gwamnatin jiha. A ta bakin kakakin gwamnan jihar Zamfara Malam Zailani Baffa, ya ce masarautar mai alfarma Sarkin Musulmi ta nuna jin daɗi da gamsuwar da take da ita akan zaman lafiya mai ɗorewa da ake samu, sun kuma ƙara ƙarfafawa gwamnan jihar Zamfara da cewa ya ci gaba da ɗaukar dukkanin matakan da suka wajaba domin ganin cewa an samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. Idan dai za a yi tunawa, masarautar Daura ta ba da sarautar Bardan ƙasar Hausa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawalle jim kaɗan bayan an rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Wannan sarautar dai da aka baiwa gwamnan jihar Zamfara ta Shatiman Sokoto ita ce sarauta ta 14 cikin jerin sarautun da aka bashi a faɗin ƙasa Najeriya, a ta bakin wata majiya. Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya ƙaddamar da shirin nan na bada tallafi ga masu rauni da marasa ƙarfi kimanin mutum miliyan 1 a jihar Zamfara. Ya ce wannan shirin an ƙaddamar da shi ne a jihar Zamfara la'akari da hubbasa da kuma manuhohin gwamnatinsa na ci gaba da agaza mutane domin fitattakar talauci da fatara tsakanin al'umma. Ga ƙarshen wannan rahoton. A wata takarda ta manema labarai wadda kakakin gwamnan jihar Zamfara Malam Zailani Baffa ya rabe manema labarai a nan Gusau, babban birnin jiha, ya ce wannan shirin da gwamnan jihar Zamfara ya kaddamar shiri ne wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take tallafawa jihohi da ma ƙasashe na Afirka domin ganin cewa an tallafawa gajiyayyu da marasa ƙarfi da kuma ganin cewa an fatattaki fatara da talauci a cikin jihar Zamfara. Ya ce shirin an kaddamar da shi ne a jihar Zamfara domin a tallafawa kimanin mutum miliyan 1, za a riƙa basu naira 5,000 duk wata domin su samu sana'ar yi. A lokacin kaddamar da wannan shirin, Malam Zailani Baffa ya ce gwamnan Bello Muhammad Matawalle ya jaddada ƙuduri da kuma manufar gwamnatinsa na ci gaba da ƙirƙirowa da muhimman shirarruwa wanda za su taimaka wajen ƙarfafa al'umma da kuma yaƙi da fatara. Ya ce wasu shirarruwan da ake yi a halin yanzu ana gudanar da su ne ta ofishin matarsa.
Kama al'umma ba na gwamnatin tarayya ba ne, ba na gwamnatin jihar Zamfara ba ne. Amma ƙoƙarin da nake na inga duk wani wanda zai iya kawo gudunmuwa ga 'yan Zamfara, to duk inda yake zan je in walakantar da kaina in nemo shi domin ya zo. Saboda haka yau alhamdulillahi, waɗanda ke tunanin cewa mutum yana zuwa Abuja ya yi sati ɗaya, sati biyu, to su sun saba da ganin uwayen gidansu za su tai su yi wata guda ko wata 2 Abuja ko kuma Dubai a kama dogon hotel a zauna. Mu an mutu muna nemo waɗanda za su taimaka al'umma ne. Don haka
Malam Zailani Baffa ya kara da cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ba da hihiko sosai wajen yaƙi da talauci da fatara a cikin al'umma. Ya ce hakan yasa gwamnatin jihar Zamfara ta ƙirƙiro da shirin nan na ZASIP, wanda ake baiwa al'umma tallafi na kuɗaɗe su kimanin 8,692 a ƙananan hukumomi 14 da ke akwai a jihar Zamfara. Ya kuma ce ƙarƙashin ofishin matarsa, wato First Lady ta jihar Zamfara, an ƙirƙiro da shiri wanda ake ƙarfafawa mata da jari da kuma tallafi, inda a halin yanzu ya ce kimanin mata 1,800 suna amfana da wannan shirin, kuma an zakulo su ne a daukacin ƙananan hukumomi 14, inda ake ba su tallafin naira 20,000 20,000 kowane wata. Har wa yau, Malam Zailani Baffa da yake jaddada muhimmancin wannan sabon shirin da gwamnatin jihar Zamfara ta kaddamar, ya ce akwai buƙatar gwamnatoci a kowane mataki da su ci gaba da kaddamar da shiraruwa irin waɗannan domin mara manufofin gwamna Bello Muhammad Matawalle baya na ganin cewa an inganta rayuwa al'ummar jihar Zamfara.
Wannan abun da kuka gani ga sunan duka ATM ce za a baka, wani kila bai taɓa riƙa ta ba.
Amma gwamnati ta yi duk abin da za a yi, ta biya abin da za ta yi, a buɗa maka akawun, a baka abin nan ba tare da kamar kokon ba. Saboda haka yau gashi nan kun gani, kuma buƙata shine sun yi ma alkawali za su taimaki mutum miliyan 1 a cikin jihar Zamfara. Wanda yake duk fitar da zan yi, ko ni ko mataimaki na, za mu fita ne mu tabbatar da mun dawo da wani abu da al'umma za su amfana, ba wai fita mu mu je mu fi ɗan makanmu ba. Domin ai wannan abu ba yau an ka saba, sun daɗe suna yin su ga jihohi, amma jihar Zamfara ba taɓa ganin haka nan ba, domin ba a neme su ba. Saboda sai kai shugaba ka wulaƙantar da kai, ka nemi mutane, ka ta yi kayan faɗi tashi, ka tabbatar da mutane sun shigo don su taimaki al'umma ka, sannan za su shigo. Yau gashi Allah ya nuna muna gashi sun zo, ba magana kamar yadda aka faɗa ba ko a je gobe ko jibi, magana ce ta a gani a ƙasa. Yanzu za a ba da katuttukan nan, yanzu za a sa su cikin mashin, yanzu kuɗi za su fito. Sau haka buƙata ta ko da zan barin shekarun da Allah ya ɗiban man wa'adi, duk ɗan Zamfara yana da abin da za shi.
Ya bayyana cewa waɗannan waɗanda za su amfana da wannan sabon shirin za a tantance su ne tare da zakulo su a ƙananan hukumomi 14. Ya ma ce za a ci gaba da zakulo waɗanda za su amfana da wannan shirin lokaci zuwa lokaci. Ya ce gwamnatin jihar Zamfara ta yi shiri domin ganin cewa an ƙara yawan waɗanda za su amfana har su kai kimanin mutum miliyan 2, kuma za a zakulo su ne a cikin ƙananan hukumomi 14, da kuma tabbatar da cewa kowace ƙaramar hukuma ta samu kimanin mutum 2,000. Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya sanya hannu ga wasu dokoki guda huɗu waɗanda majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta aminta da yawa garan bawul domin gudanar da sha'anin harkar mulki a jihar Zamfara. Wannan na kunshe ne a wani jawabi da mai magana da yawun gwamnan Malam Zailani Baffa ya rabe wa manema labarai a nan Gusau, babban birnin jiha. Ga ƙarshen wannan rahoton. A wata takarda ta manema labarai da kakakin gwamnan jihar Zamfara Malam Zailani Baffa ya raba wa manema labarai a nan Gusau, babban birnin jiha, ya ce dokokin guda huɗu wanda gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya rattafawa hannu sun hada da dokar nan wadda ta yi tanadi na tambarin jiha wato logo, da kuma dokar nan ta hukumar kula da kuma da horas da matasa sana'o'in hannu ta jihar Zamfara. Har wa yau Malam Zailani Baffa ya ce daga cikin dokokin akwai dokar nan da ta kafa hukumar nan ta karɓa da kuma rarraba zakka da wakafi wadda aka yi wa garan bawul a shekara ta 2013, da kuma dokar nan ta hukumar samar da ruwan sha a yankunan karkara wato RUWASA. A ta bakin sa, dokar da ta kirkiro da tambarin jiha wato logo an ƙarfafa ta cewa babu wata mu'amala wadda ta jibanci sha'anin harkar gwamnati a jihar Zamfara da za a aiwatar ba tare da wannan logon ba. Ita ma dokar nan da ta kafa hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, ya ce a yi mata garan bawul inda aka ƙarfafa mata tare da buɗa mata hanyoyi da za a ƙara samun kuɗaɗen zakka da wakafi da kuma ba da tallafi ga marasa ƙarfi. Ya ma ce dokar har wa yau an ɗaga darajar ita wannan hukumar daga mambobi na wucin gadi zuwa tanadar mata mambobi na dindindin, inda kuma kowace masarauta cikin masarautu 17 aka ba su wakilci na mamba ɗaya. Ita kuma hukumar nan ta kula da ruwan sha a matakin karkara wato RUWASAN, Malam Zailani Baffa ya ce an ƙarfafa mata da zimmar tantance wuraren da ake buƙatar samar da ruwan sha musamman a yankunan karkara da kuma samar da su cikin lokaci. Sai dokar nan ta hukumar horar da matasa sana'o'in hannu ta jihar, ya ce an ƙarfafa ita wannan dokar tare da ba su dama da kuma buɗa musu hanyoyi da za su bi domin samar da horo wajen horar da matasa da kuma ba su sana'o'in yi domin rage fatara tsakanin al'umma. Da yake rattafa hannu ga waɗannan dokokin, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya ce gwamnatinsa a shirye take ta ci gaba da ɗaukar dukkanin ƙwararan matakan da suka wajaba domin ganin cewa an bunƙasa sha'anin harkar ci gaban jihar Zamfara a koda yaushe. Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ziyarci kammala yaya 'yan sandan nan wato constabulary su kimanin 2,550, wanda waɗanda suke 'yan asalin jihar Zamfara ne, kuma gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauke su domin taimakawa jami'an tsaro wajen yaƙi da sha'anin harkar 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Gwamnan, wanda ya bayyana gamsuwar da yake da ita akan wannan tsarin, ya ce gwamnatin sa a shirye take domin ɗaukar dukkanin matakan da suka wajaba domin ganin cewa inganta sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara. Ga ƙarashin wannan rahoton. A wata takarda ta manema labarai wadda kakakin gwamnan jihar Zamfara Malam Zailani Baffa ya rabe wa manema labarai a nan Gusau, babban birnin jiha, ya ce wa'annan 'yan sandan wa'anda aka ɗauka na constabularies A daga cikinsu akwai mata guda biyar, kana kuma suna ɗaya daga cikin mutum 7,500 wayanda aka yi zimmar ɗauka domin ba su horo su taimakawa jami'an tsaro domin yaƙi da matsalar 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya ce kashe tsarin 'yan sa kai da aka yi da kuma 'yan banga waɗanda suke ɗaukar doka da hannunsu a lokacin gwamnatin da ta gabata, ya ce yanzu wata dama ce babba ta bai da horo ga waɗannan matasan masu ilimi waɗanda aka ɗauka domin haɗa ƙarfi da ƙarfe da jami'an rundunar 'yan sanda da hukumomi na tsaro domin ganin cewa an fatattaki 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Malam Zailani Baffa ya ce gwamna Bello Matawalle ya bayyana cewa gwamnatinsa a shirye take ta ci gaba da ɗaukar dukkanin matakan da suka wajaba domin yaƙi da matsalar 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Ya mace dukkanin wasu matakai waɗanda suka dace haɗin gwiwa da hukumomin tsaro gwamnatinsa ta riga ta ɗauka, kuma za ta ci gaba da ba da goyon baya ta wannan haujin. Kwamanda mai kula da wannan kwalejin ta horar da 'yan sanda ta jihar Sokoto, Alhaji Kabir Muhammad, ya ce wa'annan 'yan sandar da aka yayi an ba su dukkanin horon da ya kamata, kuma sun ɗauki dukkanin matakan da ya dace domin ganin cewa sun ƙware, an kuma ba su dama domin gudanar da tsarin sha'anin aikin ɗan sanda na yankunan karkara, wato community policing a turance. Alhaji Kabiru ya ce dukkanin waɗanda aka yaye kuma gwamna ya halarci bikin yaye su, ya tabbatar da cewa sun samu dukkanin horon da suke buƙata domin gudanar da wannan aikin a duk lokacin da aka shirya. Jama'a, duka duka nan muka zo ƙarshen wayannan labaran. A madadin editan labaran da dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan wayar ku, ana sani an kake ce muku ma'asala.